Idan rashin lafiya ake yi an rasa meye yake damun mutum, ya yi wannan aikin. Idan wata buƙata ce ta ƙi ci ta ƙi cinyewa, ka yi wannan aikin. Kai, ina ɗalibai masu neman riƙe karatu wanda ba su riƙewa, su yi wannan aikin. Ina salatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Baya haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annahjul Hamid. Yau ina tafe da wani sirri na Bismillahir Rahmanir Rahim wanda ake ce masa komai da ruwanka. Eh, komai da ruwanka, wato kowane abu kake so za ka yi wannan aiki. Eh, idan ka yi kuma da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala za ka ga abin da zai faranta maka. A sirrikan bismillah ga mabiya wannan feji ba ɓoyayyen al'amari ba ne. Mun babbada sirrikanta a gidan nan mujarrabai wanda mutane sun yi sun ga abin da wato ransu yake so, musamman irin sirrinta ɗin nan wanda ake yin nafila duk wato wanda ake ƙafa 12,000 kenan, duk 2,000 a tashi a yi nafila haka, da kuma ayyukanta wanda suke na adadinta irin su 786 da shauran ayyuka da muka ba da na bismillah wanda suke suna da yawa a wannan gida namu. So wannan dai shine karon farko da za mu zo da wannan sirri na bismillah wanda ake masa take da komai da ruwanka. To ya ake yin wannan aiki shine za mu yi bayani a wannan bidiyo insha Allah. Da farko dai za ka sami lokaci na musamman domin in ka zauna ba a tashi har ka gama aikin. So amma dai ran da za ka fara, don kwana 7 ake aikin. Ran da za ka fara ana so ka yi nafila, nafila raka'a 2, ka yi istighfari 100 bayan ka idar, ka yi salati 100, ka yi la ilaha illallah 100. To bayan nan sai ka shiga aikin. Amma in ka yi nafila a ranar farko, shauran ranakun na sati gabaki ɗaya to ba sai ka yi nafila ba, da ka zo kawai aikin za ka fara kai tsaye. To abin da za ka yi shine za ka karanta ita Bismillahir rahmanir rahim, Bismillahir rahmanir rahim, Bismillahir rahmanir rahim. Za ka karanta ta ƙafa 1001, 1000 da ƙwaya ɗaya, haka za ka karanta ta. Akwai dalilai da suke sawa akan wani adadi take shi wannan 1000 da ƙwaya ɗayan. Kamar yadda kuka san akwai sirrin ƙul huwallahu 1002 ɗin nan wanda shi ma akan adadin ƙul huwa ɗin take. To wannan ma kan wani adadi ne wanda idan an buge a hisabi za ka ga wannan adadin ya fita. Sannan kuma kai ka sani cewar mara a musulunci tana da muhimmanci, wato wuturi kenan. Eh, komai a sa shi wuturi ɗin nan yana da nasa ijaban. Allah wuturi ne, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha witrun yuhibbul witra. Yawwa, Allah tal ne tabaraka wa ta'ala, to yana son a ɗayanta komai. To da haka 1001 adadin kenan. To bayan ka karanta ta 1001 sai karanta ita wannan addu'ar ƙafa 7. Allahumma awrithni burhanan an ma'asiyatika fi naili kulli margubin kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli inna Allaha laqawiyyun aziz. Za ka karanta ƙafa 7. Idan rashin lafiya ake yi an rasa meye yake damun mutum, ya yi wannan aikin. Idan wata buƙata ce ta ƙi ci ta ƙi cinyewa, ka yi wannan aikin. Kai, ina ɗalibai masu neman riƙe karatu wanda ba su riƙewa, su yi wannan aikin. Ina wanda aka yi masa sihiri, to shi kuma da zai dinga karanta wannan sirrin, wato bayan yana karanta kuma ya sa ruwa a gabansa, bayan ya gama ya tattofa sai ya dinga sha tsawon kwana 7 ɗin nan, to shi ma zai gani. Ina wanda aka kulle shi ga barin zuwa wa iyali, wato bayi da lafiya ta ɓangaren jima'i kuma an yi magani an yi magani abu yaƙi, ake zargin ko sihiri ne, to shi ma in yayi wannan zai warware. An fahimta. Idan guri ne na sana'a in aka yi wannan ana yayyafawa, to kasuwanci zai motsa. Kai dai bara in ƙyale haka, kada faɗa falalolin su yi yawa, amma dai lallai 'yan kasuwa ma za su yi wannan su samu. Su 'yan kasuwa bai kamata a dinga ba su kyauta ba. To Allah ta'ala dai ya datar da mu, Allah ya ba mu ijaba. Assalam.